Jama'a, sunana Rukayya Masud daga nan Salinga TV, kuma ina tare da wata baiwar Allah wanda aka ɗauke mijinta yau tsawon kwanaki kenan. Amma zan haɗa ku da ita domin ku ji daga bakinta. Baiwar Allah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji sunanki.
Sunana Aisha Adam.
Me ke tafe da ke Salinga TV?
Abin da yake tafe da ni, mijina aka kama yau kwanan shi 13.
Kwanan shi 13.
Eh. Sun kama shi sakamakon ya je ya samo ɗan abin da za mu ci, ya ba abokin shi fadamar babansu. Sai suka kama shi da shi da abokin, abokin Allah ya ba shi ikon gudowa, shi kuma yana can. Sun ce sai an ba su kuɗi.
A ina kenan?
A gurin 'yan kidnappers.
A ina suka kama shi?
A nan gurin Mai Giginya, kafin a kai Mai Giginya.
Kafin a kai Mai Wane unguwa kenan?
Eh, a nan suka kama shi. Gaskiya ban san sunan, a Rigasa ne. A Rigasa ne.
Gona ne gurin?
Ba gona ba ne, fadama ne.
Ok, fadama ne.
Eh, fadama ne.
Suka kama shi.
Eh, suka kama shi.
Sun kawo musu hari kenan.
To, su dai sun ce suna tsaye a yanda wanda ya kuɓuto yake magana, sai ga su da bindigu. Suna zuwa gurin sai suka rufe su da duka. Suka ce mijina ya cire rigar shi ta sama, suka rurrufe musu fuska da shi. Suka tafi da su. Shi ma wancan sai da ya kwana 7 Allah ya kwato shi.
Shi abokin tafiyar nashi.
Eh, da daddare ya kuɓuto bayan sun gama ƙwaƙƙona mai ƙafa. Sun dudduke shi, sun ma ji mai ciwo, hannun shi ɗaya ma sun karya shi. To shi wancan yana can. Kuma sun yi rantsuwa za su kashe su. Yanzu an yi iya bakin ƙoƙari da addu'o'i, ana ta roƙon su. Yanzu sun sauko sun ce za su anshi kuɗi, sai dai a ba su miliyan 15. An yi iya bakin ƙoƙari akan a gaya musu babu. To yanzu sun ce a ba su 400,000, kuma yanzu haka ba 400n. Yanzu shi ma da yake a hannunsu, a halin da yake ciki ba mu sani ba, tunda ba sa ba shi waya, da dai sun ba shi, yanzu ba sa ba shi waya. Kwata-kwata ba a magana da shi.
Ok, bayan sun kama shi sun kira waya kenan.
Eh, sun kira waya, shine suka faɗi kuɗin da za a ba su.
Suna buƙatar nawa?
Miliyan 15 da suka ce.
Miliyan 15.
Eh, amma yanzu sun ce a ba su 400.
A ba su 400,000.
Eh. To yanzu babu 400n. Ba.
To jama'a, kun dai ji halin da wannan matan ta tsinci kanta, yadda aka sace, aka kama mata miji, kuma sun ce suna buƙatar kuɗi naira 400,000. To kuma gaskiya ba su da shi. To da wannan muka kawo kukanmu gurin ku jama'a da ku taimaka ma wannan baiwa Allah domin a samu a ƙwato mijinta daga wannan hali da ya shiga. To yanzu baiwa Allah, idan jama'a za su taimaka miki, kina da account number ne?
A'a, sai dai lambar waya.
Sai dai number waya?
Eh.
To masu kallo, za ta ba ku number waya da wanda Allah ya ba shi ikon ya taimaka mata, sai ga number waya nan za a karanto yanzu.
Number waya 090 38 94 91 53.
Maimaita ko?
090 38 94 91 53.
Nan waye?
Number waya na ne, sunana ne dai Aisha.
Sunanki Aisha. Aisha wa?
Aisha Adam.
To masu kallo, kun ji sunanta Aisha Adam. Ga wanda Allah ya bashi ikon taimakawa, tana neman taimakon ku jama'a domin ta fita daga cikin halin da take ciki. Malama Aisha, yaranki nawa?
Yara na bakwai.
Yaranki bakwai. Maza nawa, mata nawa?
Maza biyar, mata biyu.
To masu kallo, kun ji ta ce yaranta bakwai, maza biyar, mata biyu. Da wannan muke roƙonku, da wanda Allah ya bashi ikon ya taimaka ma wannan baiwar Allah domin Allah ya kuɓutar da mijinta daga wannan hali da ya shiga. Allah muke roƙo da ya kuɓutar da shi, Allah kuma ya kare mu baki ɗaya.